Za su ci gaba ta fuskar hankali da ainihin kere-kere. To ya ce ka amsalin zar, saboda yawan a wancan lokaci, saboda yanzu ana cewa bani Adama sun kai biliyan 8 zuwa 9 ko zuwa 10. To gaba ɗaya zuri'a mutum ɗaya ne, Annabi Adam shi kaɗai ne ya haifi duk wa'in, shi ne tushen kowa. Ya ce wa ashhadahum ala anfusihim bil wahdaniyya, Allah ya shaidar da su akan kawunansu. Ku shaida, ku tabbatar akan kawunanku cewa Allah maɗaukaki muttasifun bil wahdaniyya, ya siffanta da siffa ta kaɗaituwa, ba shi da na biyu, ba shi da na uku, ba shi da la sharika lahu. Wa akhadha alaihim al-mithaq, Allah ya yi alkawari da su mai ƙarfi tsakaninsa da su, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kada su haɗa shi da kowa. Wannan alkawari da aka hadda mu da muke zaune da rayukanmu, alastu bi rabbikum qalu bala. Shi saboda haka shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mala ya ce fa nahnu, kalmar nahnu tana nufin nahnu musulmi, mu musulmi. Wannan aqida ce da kusan za ka samu kowa ya imani da ita, da Shi'a da Tasiri, Asha'ira, Ahlus Sunna wa ghayruhum wa ghayruhum, kusan kowa ya imani da wannan. An yarda cewa akwai alƙawari tsakanin mu da Allah. Wannan alƙawari da Allah ya yi da mu, mun yarda akan za mu tafiyar da rayuwar mu idan muka zo duniya akan wannan ƙa'idodi guda biyu, shine ibadatullahi wahda da kuma Allah nushrika bihi shay'a. Akan wannan alƙawari muke. To duk lokacin da ibada bata samu ba, ashirk ya shiga cikin tauhidi, to alƙawari ya karye, kuma an tanadi azaba ga ainihin saba wannan alƙawari, azaba kuma wuta kala kala. Allah ce. Saboda haka fa nahnu nu'minu bi dhalika, mu mun yi imani da wannan, mun yi imani da wannan alƙawari. Yace wa hadha al-ahd wal mithaq la yakfi, wannan alƙawari mai ƙarfi da Allah ya yi da mu da tushen mu, wannan ba zai wadatar haka kawai shi kadai ba zai wadatar ba. Bal la budda ma'ahu min irsalir rusul, dole ne a aika ko kuma babu makawa sai an tura da wasu manzanni su zo su sanar da mu. ولذلك أرسل الله الرسل، shi yasa Allah turo da manzanni على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير. Ya turo da manzanni lokaci daban-daban, ya turo da mai wa'azi mutum, ya turo da mai wa'azi littafi, ya turo da mai wa'azi a cikin mutum. Mai wa'azi a jikin mutum shine canjin gashi daga baki ya zama fari. Washta'ala ra'su shayban, kaga ishta'ala ra's, kai ya zama fari. Wannan ma in anta illa nadhir wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Mai wa'azi littafi shine Qur'ani da Sunna. Mai wa'azi mutum shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi kuma ya tafi, kuma duk wanda zai wa'azi ko karantarwa to yana aikin annabi ne, wato yana gadon annabi ne na aiki irin ta annabi, shine ulama warathatul anbiya. To ولذلك أرسل الله الرسل، ولو كان هذا يكفي وحده لما أرسل الله الرسل. Da a ce alkawari da Allah maɗaukaki yayi da mu ya wadatar, da Allah maɗaukaki ba zai turo da manzanni ba. Walakin arsala rusul min ajli an tudhakkira bih. Ya turo da manzanni saboda su tunatar da mu wannan alkawari da muka yi da Allah. Wa nad'u an-nas aw tad'u an-nas ila ma tadammanahu. Manzanni su kira mutane zuwa ga abin da alkawari ya kunsa, shine wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Duk wanda yana karantar da mu muhimmanci da fa'ida ta tauhidi, kuma cewa tauhidi shine kashin bayan addini. Duk wani abu da ake ana kiransa addini, idan babu tauhidi to ba zai samu zama ba. Wa amma qawluhu ta'ala wa idh akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dhurriyyatihim. Wannan aya cewa Allah maɗaukaki ya ɗau zuri'an bani Adam daga gadon bayansu, me ake nufi da wannan? To wasu malamai sun ce wannan aya tana nufin wa idh akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dhurriyyatihim, Imam Ibn Jarir ya fassara ta da cewa uzkur ya Muhammad hina istakhraja rabbuka walada Adam min aslabi aba'i. Ka tuna ya Muhammad, kai karan kanka ka tuna kuma ka tunatar da mutanenka lokacin da Allah maɗaukaki ya fitar da ‘ya'yan annabi Adam daga tsotson iyayensu. A tunatar da su wannan, a tunatar da mu ƙarshe, alam nakhluqukum min ma'in mahin amma faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun ko faqaddarna fa ni'mal qadirun. Kaga duk wanda yana tunatar da mu inda muka fito, cewa kar mutum ya ɗauki kansa wani abu. Idan ka san daga ma'in mahin ka fito, to me yasa kuma kana gani kana da kima in ka duba asali? Shi yasa ɗan adam farkon sa rami, ƙarshen sa ma rami. Mun zo duniya da hanyar rami, in mun mutu ma a rami za a shiga. Ramin farko daidai girman ka, rami ta biyu ma daidai girman ka. To kaga ashe ba mu da wani abin da za mu ce da shi za mu saba wa Allah. Sai ya ce fa dhahaba ba'd al-mufassirin, wasu daga cikin malamai masana tafsiri sun tafi da fahimtar su ila anna hadha huwa al-ahdu alladhi akhadahu Allah ala dhurriyyati Adam wal mithaq, akan cewa wannan shi da al'ahdu, sawa mun ce al'ahdu ko mun ce mithaq, duk abu ne. Wannan shi da alƙawari da Allah maɗaukaki yayi wa zuri'an bani Adam, ya karɓa daga wajen su, yayi da su cewa wato ga bayani ga bayani, kun yadda eh alastu bi rabbikum, sun ce qalu bala. Wal mithaq, wannan shi da alƙawari wanda yake mai ƙarfi. Wasu malamai sun tafi akan wannan aya da take nufi kenan, shine akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dhurriyyatihim. Sai malam mai littafi yayi gyara, yayi musu idrak, ya ce wa laysa kadhalik, ya ce ba haka ba. Kaga kuma galibin tafsiri in ka duba haka zaka ga magana. Ai abin da ake nufi da alƙawari na Allah al-mithaq shine aya faɗin Allah wa akhadha rabbuka min bani adam ila akhir al-aya. Haka wasu malamai suke bayani, amma shi wannan muhaqqiqi ne sosai, ya ce wasu malamai sun tafi akan cewa wannan shine mithaq, ya ce wa laysa kadhalik, amma ba haka ba ne. Wanda ya nuna maka ko mu da muka zo baya za mu iya gane wani abu da magabata ba su gane ba, ba wai da yawa ba, amma za mu gane wasu abubuwa. Kuma galibin tafsiri da yake nakali ne, wani zai nakali wajen wani, sai ka ga an maimaita kuskure da ainihin lafuza kusan kusa da juna, sai ga tafsirin wannan da wancan duk babu sabo a ciki, saboda galibi nakali ne. Yace bal hadha shay'un akhar, ya ce wannan wani abu ne daban, abin da wannan aya take bayani kansa wani abu ne daban. Wallahu yaqul min zuhuri, Allah maɗaukaki ya ce zuhuri daga ainihin gadajen bayan su. Walam yaqul min dhahri adam, a nan bai ce daga gadan bayan annabi adam ba. Yace wa takmilatul aya, cikon aya shine wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Ya shaidar da su akan kawunan su cewa ni ba mahaliccin ku ba ne, sun ce tabbas bala. Inda sun ce na'am, alastu bi rabbikum qalu na'am, to suna nufin eh kai ba mahaliccin mu ba ne. Amma tunda sun ce qalu bala, sun eh bala, wato rabbuna kenan, kai mahaliccin mu ne ya Allah. Za mu zo kan muhimmancin sanin kalma ta bala da kalma ta na'am a cikin karatun lisani da gaban mu sha Allah. Wa qala ba'd ulama'i, wasu malamai masana addini da aqida da tafsirin Qur'ani sun ce ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan shine al-fitra allati fatara Allah alaiha, tsarkin halitta wanda Allah maɗaukaki ya halicce mu akai, shine alastu bi rabbikum qalu bala wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Sai ya ce wal ayatul kauniyyatu allati nasabaha Allah lahum, da ayoyi na kauniyya, ayoyi na halitta da Allah maɗaukaki ya kafa saboda mu, musamman guda huɗu daga ciki. Na farko al-ard, wannan ƙasa da muke kanta, aya ce min ayatul kauniyya. Na biyu alma, ruwa, aya ce min ayatul kauniyya. Na uku kuma hawa, sararin sama, samaniya, wannan fili na samaniya, aya ce min al-ayat al-kauniyya. Daga ciki kuma akwai annar, akwai wuta. Wuta da kuke gani da muke amfani da ita a nan duniya, ita ma aya ce min al-ayat al-kauniyya. Waɗannan suna daga cikin manyan ni'imomi wadatattu, duk inda ka zauna akwai su. Ibn Qayyim yana cewa ni'iman da an fi tsananin bukatarsa To Allah maɗaukaki ya yawaita ta ta yadda duk inda ka je za ka same ta a can. Wannan ƙasa ko ina akwai ta. Duk ƙasar da za ka je in ba ruwa ba to akwai ƙasa. In ba ruwa ba za ka iya rayuwa a sama. In ka je ƙasashen Turawa akwai garurukan da suna saman ruwa gaba ɗaya. Sai idan ka je Malta, ƙasar Malta, ka je Indonesia, ka je Alhind, wani ɓangare na Alhind, sai ka garuruwa nan kamar ma akwai garuruwa suna saman ruwa kamar yadda muka sani. To duk wannan suna daga cikin ni'imomi da Allah maɗaukaki ya yi mana. Wal ayatul kauniyya su ne ayatul kauniyya allati nasabaha Allah lahum, wannan Allah maɗaukaki ya kafa su saboda mu. Wal arda wada'aha lil anam, ya ce li ya'rifu minha rabbahum. Asali babban hadafi shine dan mu san mahalicin mu ta hanyar waɗannan. In ka ce kai baka ga Allah ba, to ka tambayi kanka, wannan ƙasa ta waye? Dan adam zai yi wannan ƙasa? Ba zai iya ba. Ruwa fa na waye? Na Allah ne. Iska fa na waye? Na Allah. Annar ta Allah, sararin samaniya na Allah, as-samawat na Allah. Kenan akwai wanda ya yi su, wannan wanda ya yi su kuma yana da ƙarfi, ba yana da rauni ba. Alqawiyyul matin, alqawiyyul aziz, aljabbarul mutakabbir, ba mai rauni ba. Kuma lalle wanda ya yi waɗannan halittu baya buƙatar su, da yana buƙatar su da zai yi gini ko ina ce ga gidajen shi, mu kuma ya hana mu gini. To kuma ba ka gani wani tasirin buƙatar Allah kansu, ya halice su ne saboda wal arda wada'aha lil anam. Yace fa Allah subhanahu fatarahum ala tauhid wa ala al-islam. Allah maɗaukaki ya yi mana fitra, sarkin halitta, sunnan halitta da kuma ainihin yadda Allah ya halice mu, ya halice mu akan son tauhidi, bai halice mu akan son shirka ba. Al-asl shine tauhid, ba shirk ba. Al-asl shine tauhid wa shirku arid. Ashirk kuma ya bujuro ne daga baya cikin rayuwar, amma asali tauhidi shine asali. Shine fatarahum, ya halicce su. Kalmar fatir tana zuwa da ma'anar khaliq. Alhamdulillah fatir as-samawat, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, ila akhir, tana nufin al-khaliq. Amma wanda ta zo da sunan ila akhir mun karanta a baya ko yawa, al-fitratu khamsun. Wa ala al-islam, kuma Allah ya yi mu, ya halice mu muna son tauhidi, muna son musulunci. To amma za ka ga da'afun nufus wal uqul, waɗanda suke da raunin ruhi da hankali, idan ana karanta tauhidi sai ka ga ya tadayaqu, suna jin kunci, suna samun damuwa, hankalinsu yana tashi, an yi shishigi cikin rayuwar jama'a. Alhali kuma wanda shi na ƙasa, ga shi yanzu mun karanta cewa tauhidi shine ne shi na ƙasa. Da amma wanda abin da mutane sun fi ba da muhimmanci, shi yasa malamai sun ce malami mai karantarwa idan ya kasance yana karantar da mutane da littattafan da mutane suke so kawai sai yake karanta musu, to bai zama malami na Allah ba, ya zama malamin jama'a, ya zama alimu umma. Kawai da yana neman yadda al'umma, ya zama ɗan siyasa amma kuma da sunan addini. Amma abin da ya kamata karanta mutane shi ne da ahli sunna suka tsara, shi ne ainihin abin da zai amfane su musamman ɓangaren imani. Yace fa aqim wajhaka lid-din hanifa, wato ka tsaye da fuskanka. Aqim, kalmar aqim daga iqama, daga ainihin tsayawa. An kira mutane da alqawm saboda su ne tsayayyu, ko su ne za su tsaya su fuskanci ƙalubale na rayuwa. To addini abu ne wanda yake mai ƙarfin gaske, wanda bai tashi ya tsaya ba, ba zai iya ba. Kusan duk abin da kake da shi kana iya ba da shi a matsayin farashi ga addini. Duk abin da kake da shi wato yana iya zama, yana iya sa wato ka fuskanci barazanar rabuwa da shi. Amma idan ka ce za ka yi addini kafa kafa, kamar da yawa daga cikin musulmi haka suke, wato intiqa'iyyun, su zaɓi abin da suke so su bar abin da suke so. To wannan in Allah ya jarrabe su ma iqaban lahu, wannan ba wasu mutane ne wanda suke sun cancanci jarrabawa. Amma waɗanda suka cancanci jarrabawa su ne ga sunan. Fa aqim, ka tsaye da fuskanka. An ambaci fuska da sharafihi wa makanati, saboda mutunci a fuska yake. Duk wasu abubuwa dai na magana a fuska suke, duk na'urori na ilimi da kai da fuska na suka kunshe su.
Abinda ba waɗannan na'urori wasa'il ne na ainihin zuwa zuciya su gyara shi da imani da ilimi da komai a nan suke. To shi ne wacce haka addini zuwa ga addini. Kalmar addini ta ƙunshi ilimi da aiki da shi. In an ce ilimi, ilimi ne kawai, amma idan an ce addini ana nufin ilmi wal amal, ilimi da aiki, shi yasa ce addini. Yace fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, wato tsaida fuska da jiki da zati zuwa ga wannan addini hanifan, a miƙe ba karkata. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Hanif shine al-mustaqim al-mu'tadil, wanda yake tsayayye miƙaƙe. Wannan hanya shine halittar da Allah maɗaukaki ya halicci mutane a kai. Allah maɗaukaki ya halicce mu muna son shi, ya halicce mu kan muna son hanyarsa. Sai shaidanu suka zo sai fashtalathum, sai suka kauda mu daga hanya. Kuma wannan shine fa'ida ta halittar shaitan, saboda a jarraba a gani shin da gaske ne kake ko kuma a'a, ko addini shaƙatawa ne kawai yayi ne. Saboda ka fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha wa hiya dinul islam. Wannan fitrat Allah ita ce addini na musulunci, wa dinut tauhid, wa addini na tauhidi. Idan mutum yana jin kaikayi saboda maganar tauhidi, to ba shi da imani. Da yana da imani da ba zai ji kaikayi ba, da hankalinsa ba zai tashi ba. Me yasa hankalinka zai kace kana son Allah, kana son Allah, to Allah da ake magana kansa. Duk abin da ya shafi sifofin Allah da sunansa da girmama shi da ware haƙƙinsa da haƙƙin wani da kuma tsarkake shi daga ainihin datti da na ƙasa da komai, shi ne ba tauhidi ba. To me yasa sai ka ji ba ka so? To kaga matsala ke. Yace fal islamu ma'anahu at-tauhid alladhi ja'at bihi ar-rusul. Yace musulunci shine ma'anar shi tauhidi wanda manzanni suka zo da shi. Wannan ita ce fassara ta kusa kusa, kuma ita ce fassara gaba ɗaya. Abin da yasa ta zama fassara ta kusa ba ta da tsawo, kuma ita ce kashin bayan duk wata fassara da za ka yi. Yace wa ma'anahu, ma'anar wannan shine ibadatullahi wahda la sharika lah. Ma'anarsa shine bautan Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya cikin bauta. Hada huwa dinul qayyim. Wannan shine addini mai kaƙe. An fahimci wannan ko? Amma idan addini an kafa shi akan falsafa ko kuma aqidu da ba ta ahli ba ahli sunna ba, aqidu masu wuyar sha'ani, to wannan addini ba zai samu ba. Wannan addini ba shine addini da Allah ke nufi. Wanda ya nuna maka addini a nan ya shafi ilmi wal amal. Ba zai yiwu akwai tauhidi wato ba ilimi ba. Dole tauhidi da ilimi yake tafiya. Haka kuma bautan Allah, in ka haɗa waɗannan guda biyu, to ilmi wal amal kenan. Yace wa ma'a hada, duk da wannan bayanin da Allah maɗaukaki ya mana cikin Qur'ani, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, nasaba al-adillata 'ala rububiyyatihi. Duk da cewa mun san haka Allah ya halice mu, amma Allah maɗaukaki ya kafa dalilai akan cewa shi ne mahalicci. Duk da haka, duk da ya halice mu da tsarki cewa muna son shi, muna tare da shi, kuma mun san cewa shi ne mahaliccin mu, shi ne da zai kawo farkon mu da ƙarshen mu. Amma duk da haka bai bari haka ba, nasaba al-adillata ala rububiyyatihi, wato ya kafa dalilai akan cewa shi ne Allah maɗaukaki, shi ne wato shi ne mahalicci. Fi ma yushahidunahu fi anfusihim, ya kafa dalilai cikin abin da muke gani da kawunan mu ko abin da muke gani a jikin mu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Duk wata na'ura a jikinka da yau za ta lalace, ba za ka iya gyara ta ba. Likita ba ba zai iya gyara ta ba. Mutum nawa suke da matsalar ido, mutum nawa suke da matsalar kafa, mutum nawa suke da matsalar kayan ciki, mutum nawa suke da matsalar kashi? To me yasa ba a warke ba? Idan asali ma yana hannunka ma, me yasa ba kai rashin lafiya? Bai kamata kai rashin lafiya ba, tunda komai yana hannunka. Wannan ya nuna akwai Allah da ke tafiyar da kai, kuma akwai Allah na kuma shine halicce ka, shine da mallakanka. Da bai mallake ka ba, da ba zai sa ka cikin jarraba irin wannan. Saboda haka Allah maɗaukaki shine mallake mu. Lillahi mulku samawati wal ard. A wata aya kuma wa ma fihin, da abin da yake cikin su, wa man fihin duka. Yace min khalqihim al-ajib, Allah ya halice mu halitta ta ban mamaki. Ajib, ya yi mana halitta ta ban mamaki. Komai a jikinmu yana da tsawo, wa akwai da yake buƙatar tsawo, akwai da yake buƙatar gajarta, akwai da yake buƙatar wani adadi kaza, in wannan ya zama kaza kaza zai faru ila akhiri. Yace wa ma fihim min al-ayati al-ajiba, da abin da yake cikin mu, da abin da yake jikin mu, da ayoyi na ban mamaki, allati tadullu ala al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi suna nuna khaliqi Ayoyin nan suna ishara kan cewa al-khaliq shine Allah maɗaukaki, ba mutum ne ya halicci kansa ba. Kaga a tsarin bani adama da gwamnati tana da ƙarfi ko a matsayin na shugaban gwamnati zai mutu kuma gwamnati su raka shi su binne shi su dawo, ba za su iya tada shi da kabarinsa ba. Wani zai mutu da takardun gwamnati da kuɗi duk ya ci, in ya mutu ne za a nemi mutane suke kusa da shi, ba za a je tada shi daga kabari a ce gwamnati ta ce a rayar da shi sati da ana masa tambayoyi sai a komar da shi ba. Sun gaza. Kuma abin da zai faru da ita gobe ba za a iya sani ba. Kaga matsalolin ke. Akwai wata ƙasa da a sati guda sai da sun yi shugabannin ƙasa guda shida. Argentina ko Brazil su haka ta faru har mace a ciki. Kaga ashe kenan duk wanda ba Allah ba da'if, wa khuliqa al-insanu da'if. Al-qawi al-haqiqi shine Allah maɗaukaki. Wa kadhalika ma nasabahu amamahum min as-samawati wal ard. Haka abin da Allah maɗaukaki ya kafa a gaban mu muna gani kullum, sammai da ƙasa guda bakwai. Wal makhluqatu allati tadullu ala al-khaliq, da sauran halittu waɗanda suke ishara kan cewa al-khaliq mahalicci shi da Allah, duk wanda ba shi ba al-khaliq ne. Yace inna hadhihi al-makhluqat, lalle waɗannan halittu, la budda laha min khaliq, dole ne sai akwai mahalicci da ya halicce su. As-samawat ba za a gan su haka kawai ba. Haka wal aradu su ma ba za a gan su haka kawai ba, la budda min khaliq. Lam tujad sudfatan, ba a same su kwatsam haka ba, an tashi kawai an ga sammai ba kwatsam, da a can babu, amma daga baya wani dalili kwatsam sai aka gan su. A'a, aw tujad bidun khaliq, ko kuma a ce an same su ba tare da mahalicci ba, wannan duk ba zai yi ba. Yace am khuliqu min ghairi shay, shin an halicce mu ba tare da wani abu ba, ba tare da wani misali ba, ma'ana ba tare da wani wanda yake da tasiri a kanmu ba? Shi misali an halicci haka kawai ka ga kanka a duniya, haka kawai ka ga kanka a bakin titi da gidanka ka zama ma'aikaci, min ghairi shay. An halicce mu min shay, nutfatan thumma alaqatan mudghatan, an haife shi fa kasawna al'idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaga duk wannan min shay. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, haka kuma kullukum min adam wa adam min turab. Kaga akwai shay kenan. Shi ma wannan shay shi ne wato abu ne wanda yake mahin, wulaƙantacce. Am humul khaliqun, ko kuma mu ne mun halicci kawunan mu? Wannan ƙasa da muke kanta, ko mu ne mun halicci wannan ƙasa? Sama da muke gani, ko mu ne mun halicci sama? Haka ruwa, haka sauran halittu. Am khalaqu samawati wal ard, ko kuma mu ne mun halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa? Ko kuma a'a, mun tashi mun same su? Bal la yuqinu, shin ba za su yi yaƙini ba? Za su yi yaƙini cewa mai waɗannan abubuwa mamallakin su Allah shine Allah maɗaukaki? Me yasa ba za mu ɗauki darasi daga wayannan ba? To kaga wannan shine ainihin bayanin da zai komar da zuciya zuwa ga Allah maɗaukaki. الشاعر ya ce fa ya ajaban kaifa ya'su al-ilaha aw kaifa yu'sa al-ilaha, duk zai ɗauka, amma kaifa yu'sa al-ilahu shine ainihin abin da ya fi dace. Fa ya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahil wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Yace fa ya ajaban, ya ce yi mamaki, mamaki ya tabbata, abun mamaki, kaifa yu'sa ilahu, wato ta yaya mutum zai saba wa ainihin ilahu, abun bauta? Am kaifa yajhaduhu al-jahil, ko kuma ya za a ce, ko kuma wani irin kaifiya ne, ta yaya kuma a ce al-jahil mai inkari zai inkari Allah, a ce ba kai da Allah ba? Misali kamar mu'amalatu shayatin, su ba sai da Allah ba, sun ce duk abin da yake faruwa ahdathathu tabi'a. Su ne yan falsafa da ana kiransu tabi'iyyun ad-dahriyun, yau da kullum ne ta gudanar da komai. Ai yau da kullum kaza ke faru, ai yau da kullum kenan, mu ma ba muna faɗa ma, ai rayuwa sai a hankali, yau da kullum kenan ba. Alhali kuma sun ce wannan shirka ne, saboda sun ce wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Su ne yau da kullum da kuke cewa, su ne at-tabi'iyyun da kuma su ne ainihin ad-dahriyun. Wato suna danganta faruwar abu zuwa ga zamani. Zamani ne ke yanzu galibin mutane kace wa ya tsofar da ku, me yasa ka zama tsoho? Farkon amsa da zai maka shekararsa kaza. Haka ko ba haka ba? To amma Iblis Shaidanu da aljani za su yi shekara, ɗan shekara 3000, ƙaramin yaro ne, ɗan ƙaramin saurayi, kamar ɗan shekara 12 a cikinmu. Akwai wanda zai shekara 30,000, 60,000 in yana nan. Kuma sai ya tsufa amma kuma yana nan, saboda su rayuwarsu ta fita mu, saboda alƙawarin da Allah ya yi da kakansu. Iblis ya ce, qala rabbi fa'anzurni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzirin. Ko to Allah ya musu rayuwa mai tsawo, duk da cewa sun fi mu saukin mutuwa. Abinda zai kashe aljani ba zai kashe ɗan adam. Aljani 100 misali za su yi mutuwa nan da nan, ƙaramin abu zai kashe su. Shi yasa Allah ya yi su da siffar ɓoyewa da sauri. In akwai haɗari nan da nan za su kauce, ba za ka gan su ba. Kuma nan da nan su ɓoye, Allah ya yi musu wannan saboda yanayin halittarsu. To shi ne ce, to yanzu ya za ka saba wa Allah abin bauta, ko kuma ya za ka yi juhudi, inkari, ce ba ka yarda da Allah ba? Me yasa ka yi haka? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Yace duk wani abu da ka sani akwai wata aya, alama wanda take ishara da cewa Allah shi kaɗai ne, ba wani mataimaki, ba wani prime minister, ba wani abokin shawara, duk waɗannan babu. Saboda haka Allah maɗaukaki duk abu, duk halittar da ka sani sai da ya sa aya a jikinsa wanda take ishara zuwa ga Allah. Game da za ka ga kamfani masu buga yogurt ko pure water ko wani abu, sai sun makala masa wani abu da yake nuna cewa su ne shi. Sai kana sha amma kuma zai gani, to duba da Allah, wani kamfani ne kaza ne, ko ba haka? Motoci, gidajen sama, idan ba a yadda abu ya zama amun ba tare da an san an yi ta'arifinsa ba, wanda tsarin duniya ma haka yake. Kuma abu bai tsaya kan kamfanoni da kaya da abun sa da takalmi ba, har mu kanmu idan za ka bar Najeriya, ka ga Afirka mu baƙaƙe ne, kuma mun yi kama, akwai ƙasashen da mun yi kama da juna. Ɗan Najeriya da zai je wata ƙasa ba za a gane shi ba, in ba harshe ne zai tona masa asiri ba. Su ma na can misali sun zo ba za a gane ba, amma sai aka baka takardu. Waɗannan takardu da aka damƙa maka saboda ya nuna cewa kai ga inda ka fito. Wanda duk wannan takardu nau'i ne na mulkin mallaka, nau'i ne na kawo bambance-bambance tsakanin musulmi, nau'i ne na kyamar juna. Idan ka je airport misali, kai kana da e-passport na Najeriya ko international passport na Najeriya, wani yana da shi na Mali, to kana masa kallon raini, ana ganin cewa musulunci ma bai iya ba, ba su da arziki, sahara, daji, kaza, kaza, kaza. Kawai an ce daga Mali kawai kana masa kallon cewa ɗan haɗari ne, ba komai da yake da shi, ko ba haka ne mutane? To kaga wannan abu wa ya cusa muku? Bature ta hanyar takarda. Kuma shi ma wannan takardar ma kashi uku. Akwai ja ta manya azzalumai, akwai ta tsakiya baina baina haka, akwai kuma namu na talakawa. Shi ma sai an bambanta ku. A tabaqiyya kenan, tabaqiyya. Wannan kuma tabaqiyya ta faru ne lokacin da turawan ƙasashen turawa, Urubba, suka yi rikici, da suka zo suka zauna sai suka gane cewa yana daga cikin kurakuransu shi ne sun ɗauki kansu duk ɗaya, shi yasa suna samun matsala. Amma da za su bambanta kansu, akwai masu daraja farko, akwai masu daraja ta biyu, akwai ta uku, da za a samu tawalu da sauƙin kai da biyayya. Sai suka karkasa kansu a kan mu ma sai suka kawo mana wannan illa sai muka riƙe. Sai ga mutum yana da passport green haka, yana da passport, sai ga yadda yake daga kansa ma abun ma ya wuce gona da iri, wai shi daban ne. Da duk waɗannan imtiyazat suna yin su ne saboda su halaka mu. Ina cewa fahimci maqasid. Idan ka ji daɗin abu, cewa wani abu ka ji daɗin shi, ba ya nuna cewa alheri ne kuma. Yanzu misali, idan ka je ka saci kazan wani, ka faɗa gidan wani ka saci kaza ka zo ka yanka, da naka na gidanka da wancan ɗanɗanon su iri ɗaya ne ko ba ɗaya ba? Sai dai baka iya gashi ba. Kuma idan ka ci kuma kamar yadda ka ci naka za ka koshi, na sata ma za ka koshi. Akwai daɗi ko ba daɗi? To amma wannan halal ne? Allah zai tambaye ku ba? To takardar ma haka take, a baka babban takarda ka nuna kawai sai sallama maka nan da nan ka an buga sai ka wuce. Wai kai daban ne na musamman. Alhali kuma girman kai ne aka sa wa mutum. Duk wanda suna da haka, kun san karatu da ake har karatu da wannan takardu ba sun zauna ba sun tsara ba. Su sun zauna shekara 400 suna mitin. Idan suka tashi kafa manufa babba, sai su ce to wannan mitin mu za mu fara shi, amma jil jil aji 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 na 10 ne zai gama da wannan mitin.
Aji na 10 za su rufe, mu za mu buɗe, aji na 10 su za su rufe, sai 'ya'yansu, jikokinsu, wancan wancan, sai na 10. Kamar yadda ƙasar Isra'ila da kuke gani, sai da aka yi mitin na shekara 300 kafin ya kai ga kafa Isra'ila. Yanzu ta kafa ko ba ta kafa ba? Ta kafa. Da kaga duk wannan abubuwan da har karatu da ke tsarin makaranta tun daga ƙasa har zuwa sama, har mutum ya zama doctor, professor, a kai ka wani mataki ka ɗauki kanka kai ma ƙaramin Allah ne. Ka ɗauki kanka cewa in ka faɗi ba ka fi ƙarfin jahilci. Alhali kuma zurfi a cikin ilimin zamani, zurfi a cikin zurfin jahilci cikin addini, zurfin sani a cikin ilimin zamani shi ne zurfin jahilci a cikin addinin musulunci. Kuma ka duba, babu wanda ya zurfi a ilimin zamani da ba jahili addini ba, babu. Sai da ce ya san abubuwa sama sama haka, amma ba wai addini ne mai kyau ba. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai ya ce kullu ma amama yadullu ala wahdaniyatillah. Duk abin da ke gaban yana nuna kaɗaituwar Allah. Duk abin da ka gani yana nuna Allah shi kaɗai ne ya yi shi. Ba taimako, ba sadaka, ba tarawa Allah kaza kamar yadda muke tarawa gwamnati ko. Wa yashhadu lillah bil infiradi fi khalqi hadhihi al makhluqat. Duk abin da ka gani yana shaida, yana tabbatar wa Allah maɗaukaki da cewa shi kaɗai ne wajen halittar waɗannan halittu, babu wanda zai taimaka masa. Yace innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Yace waɗanda kuke bauta kuma bayan Allah daga cikin halittu da muke bauta a matsayin mu na jinsin bani Adama, mu jinsin bani Adama muna bautan gumaka, muna bautan duwatsu, muna bautan tsarin mulki. Sai ka ga mutum yana tsoron saba tsarin mulki, amma kuma tsundum yake wajen saba musulunci, ko ba ka ba? Yanzu ka samu soja misali ya saba tsarin mulki, za a hukunta shi, ko ba ka da abubuwan su ke? To waɗanda kuke bautan su ko ba bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba za su yi halittar kuda ba, ba za su iya ba. To amma zai yi ka ce to ya za a ce gwamnati za su yi halittar kuda? Ba za su iya ba. Amma ko gwamnatoci da sun yi abin da ya kamata kuda, kuma ya tasiri a duniya. Wannan virus kuma corona ba haɗi ne suka yi ba? To ba su suka halicce shi ba? To alkhalq da ake nufi a shi ne ka zo da abu sabo ba irinsa, kuma ba wai sai ka haɗa kayan Allah ne ya zama ba. A wannan sinadarai da aka haɗa suna nan duniya, kai ma halittar Allah ne, sinadarai ma halittar Allah, kawai ka haɗa sai suka yi tsami, suka yi kumburi, sai wata halitta ta fita. Kun san daga cikin halittun Allah ko wanda suke wari ne ke sanadiyyar halittarsu? Wari shi da zai haifar da ko kuma haɗi nau'i kaza nau'i kaza an haɗa sai fitar da wani tsutsa. Misali yanzu almajiri a tsangaya, don mun gama da tsangaya, ka waye gari sai ka gama ne da nan kwarkwata ko sai ka kashe nan wani ya yi harbi, ka kashe wani. Ina aka same shi? Daga dattin jikin mutum. To datti na waye ne? Waye halicce shi? Idan ka ce naka ne, kai ma wani waye halicce ka? Shi wannan muzawa da mutum ya yi har halitta ta fita, waye ba da izini? To kaga ba su halicci komai ba. Amma gwamnati dan sa za su iya misali su fito da sabo. Yanzu ka duba shugabannin Amerika da Rasha, tun wata 8 da suka wuce suna neman su haɗa magani na wannan cuta, wannan cutar corona. To an ce an samu, ana da za a samu, an samu, sai wasu kamfani sun fito sun karyata shi. Wannan magani ba gama yadda da shi ba, ba mai tasiri sosai ba. To kaga duk wannan abubuwa inda za su iya yi ba sai an wata 8 ba ko? Lan yakhluqu dhubaban, ba za su yi halittar guda ba, sawa'an ka ɗauki guda da ka sani ko kuma sauro ko sunan su guda. Wala yajtama'una, ko da sun taru, da za a yi taron duniya ka, ba wai shugabanni ba, har mu talakawa a kira mu, kowa ya yi magana, kowa a saurare shi, zo da fasaha na halittar guda, ba za mu iya. Kamar yadda idan kuda ya shiga gidanka ba za ka yi fita da shi ba, zai iya koyo yi kwanaki. Kuma yanzu misali wannan WhatsApp da yake gidajen mu, ai ba gashi nan ba, kai baka gayyace shi ba, kai baka ciye da shi, amma kuma yana nan a cikin ɗaki. Al'amari na Allah ke. Ko za ka ba za mu iya ba. Yace fal khaliqu subhanahu wala ahada yakhluqu ma'ahu. Yace mahalicci Shine Allah maɗaukaki. Al-khaliqu Allah subhanahu, mahalicci shine Allah maɗaukaki. Babu wanda zai halitta tare da shi. Fa kaifa yu'badu ghayruhu? Ya za a bauta waninsa bayan shi ne ya halicce ka? Shi ya baka duk abin da ya baka, amma kuma kana bautar waninsa. Yanzu Prime Minister na Japan, Shinzo Abe, wanda shi ne Prime Minister ya fi daɗewa a Japan a mulki, shi ne mafi daɗewa a mulki, kuma yana bautan bishiya da kabarin tsohuwa. Abin bautar sa ke tsohuwa da kabarin tsohuwa da bishiya. Shi ne lokacin da Obama ya ziyarci ai Obama ma ya shi ma ya wato ya durƙusa ya gaida wajen. To ala hal, yanzu haka ya bar mulki saboda ba shi da lafiya. Me yasa wannan kabari na tsohuwa da bishiya, me yasa ba su warkar da shi ba? Me yasa allolin da biyu suna nan, amma Allah da shi baya gani, baya taba shi, ya sa shi rashin lafiya, kuma ba iya saba mishi ba? Mun fahimta ko? Shi ne ta fakaifa yu'badu ghayruhu mimman la yakhluq. Ya za a bauta wani Allah maɗaukaki daga cikin halittun da daga cikin waɗanda ba sa halitta? Duk wanda ka bauta masa an halicce shi ne, ko an halicce shi ko sinadarin sa. Wala yarzuq mimman la yakhluq, wanda baya halitta, wala yarzuq, wanda ba azurtawa. Wala yamliku li nafsihi naf'an wala darra, baya iya mallaka wa kansa amfanarwa ko amfani ko cutarwa, duk ba zai iya ba. Kaga duk ba zai iya ba. Yace fa ma'anar aya wa idh akhadha rabbuk shahadatul fitra. Wannan aya tana nufin shaida ta tsarkin halitta. Allah ya halice mu da shaida a zuciyar mu cewa Allah maɗaukaki shine abin bautar mu. Ba wai sai da muka zo duniya ne aka koya mana cewa Allah shine mahaliccin mu ba. A'a, tun muna can akwai alƙawari a cikin mu, a jinin mu, an sanar da mu cewa Allah shine abin bautar mu, shine mahaliccin mu kuma. Wa shahadatul kainat, da shaidar sauran halittu. Al kainat tana nufin al-makhluqat ala wahdaniyati Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan su sun ba da shaida, sun tabbatar da cewa Allah maɗaukaki shi kadai ne abin bauta, kuma shi kadai ne wanda ya halitta. Wa laysa li ahadin an ya'tadira yawm al-qiyamati, ba zai yi ba ga wani daga cikin al-makhluqat ya ba da uzuri ranar tashin kiyama ya ce inna kunna an hadha ghafilin, ai mun gafara daga wannan ma'ana, ba mu sani ba, ai mun manta. A'a, babu. Shi yasa manzanni sun zo suna tunatar da mu. Manzanni idan suka zo sai zo da littattafai, ko da annabi ya tafi, littafi yana nan. Kaga yanzu ba annabi amma Qur'ani da sunna suna nan. Kaga ba zai yi kace baka sani ba. Yace fal ihtijaj bit taqlid la yasluh amama al barahin al qati'a wal adillah as sati'a. Yace fal ihtijaj bit taqlid, ihtijaji, kafa hujja da taqlidanci. Menene taqlid? Shine koyi da wasu ko koyi da wani, koyi da abin da ba kai da shi da taqlid. Misali, mu kafa hujja da ainihin taqlidi, mu mai da ainihin al'adu, abin da iyaye suka gada da iyayensu, iyayen mu sun yi koyi da iyayensu, iyayensu sun yi koyi da iyayensu har zuwa sama. Wannan ba hujja ne ba. Mu gidan mu ɗariƙa ne, ma zan yi ɗariƙa, taqlid ne. Mu gidan mu suna kaza, taqlid a addini mu ba zai yi ba. Mu gidan mu jahilai ne, mu ma za mu zauna haka. Mu gidan mu ba sa wuce ahalari. Kai ka tsaya ko ba za ka wuce ba ko? To shi kenan. To amma da za a zo idan gidanku da cin peacock ne gidanku, me yasa ba za ku tsaya kan peacock ba? A duniya ce ba ma koyi da kowa, kowa yana so ya samu. Amma addini kuma sai a yi taklidi. Misali, idan mahaifinka yana shiga peacock, to kai yanzu jib haramun ne. Duk wata mota za ta yi haramun. Ko ba ka kamata tsari ya tafi ba? Kaga abu ai wannan gida gidan kaza ne, ɗariƙa ne, kadiriya ne, surusiya ne, azuziya ne, ku riƙe. A kamar da kiristoci suna cewa, kiristoci a cikin aure aurace auracen su sai wannan gida gidan ECWA ne, gidan ECWA ne wannan, kar a saba masa. Kenan duk wanda zai fita daga wannan gida ya zama dan ECWA ko? Fal ihtijaju bit taqlid, kafa hujja da taqlidi, cewa abin da inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muhtadun aw muqtadun ta'ala, wannan la yasluh, ba zai yi ba wannan. Amma mai amama barahin al-qati'a, kafa hujja da taqlidanci da al'ada da abin da aka gada, ba zai yi ba a gaban hujjoji Yankakku ba zai iya fuskantar hujjoji yankakku ba. Wannan ya ja aya cikin Qur'ani da hadisi, kai kuma ka ce a'a, kai iyayen ka sani, to ba za ka iya ka daure a gaban sa ba. Wal adilla sati'a, da kuma dalilai masu haske wanda suke sama, ga haske kuma sama suke, kai kuma dalilan ka ga duhu kuma ƙasa suke. Eh, duk wannan ba zai yi ba. Na'am. Yace wa qad alima Allah ta'ala fima lam yazal adada man yadkhul al-janna. Allah maɗaukaki ya sani fima lam yazal, tun da can, tun ba farko, lam yazal ba farko, tun babu farko, Allah maɗaukaki ya san adadin wanda za su shiga aljanna. Insha Allah duk muna ciki. Idnillahi ta'ala. Wa adada man yadkhulu an-nar, kuma ya san adadin waɗanda za su shiga wuta. Ya ba su mulki, ya ba su dukiya, ya ba su lafiya, ya ba su fice da suna a duniya, su ne bukatun Allah, kuma ya karɓe su, kuma magana ya ƙare. Sai wani lokaci kuma suna kashe junansu saboda neman duniya da neman jin daɗi, su kashe junansu, Allah suna kashe junansu, kuma shi ke magana ta ƙare. To ya san adadin waɗanda za su shiga wuta jumlatan wahida, duk ya sani jumla ɗaya. Yan wuta da yan aljanna adadin su kaza, yan aljanna adadin su kaza, yan wuta adadin su kaza, ya san a jumlance da kuma a rarrabe. Yace fala yazdadu fi dhalika al'adad, wannan adadi ba zai karu ba. Kaga yadda adadi yake, adadi da Allah maɗaukaki ya lissafa shi tun fil azal, tun babu farko, ba zai karu ba, haka zai tafi. Kaga wannan ya nuna alhamdulillah da muka samu kanmu muna musulunci, ko ba ka ba? To idan ka kyamaci musulunci, ka fitar da cikin wani adadi, ka koma can fa, menene riban ka? Maganganun da makaranta a baya, mutum da makaranta ba, su ma suna daga cikin alqada wal qadar. Yasa ce kullu wal iman bil qada'i wal qadar huwa ahadu arkan al iman as-sittati. Yace imani da kaddara, duk da cewa akwai magana biyu, shin kaddara daban, alqada daban, wal qadar daban, ko kuma kalma ɗaya ce, abu ɗaya ne gaskiya. Da imani da kaddara ta Allah maɗaukaki huwa ahadu arkan al-iman as-sitta, ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda nawa? Guda shida. Wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace kama qala alaihi salatu wassalam, al iman wa an tu'mina billah, kai imani da Allah. Imani da Allah ya ƙunshi imani da sifofinsa da sunayensa, uluhiyyarsa da rububiyyarsa. Imani da wannan. Wa mala'ikatihi, da imani da mala'iku. Za ka yi imani cewa su ba maza ba, ba mata ba. Za ka yi imani cewa ba sa saba Allah maɗaukaki, kuma mala'iku masu ƙarfi da su. Kuma za ka yi imani cewa ba a ganin su sai da dalili. Kowane mutum zai ga mala'ika, amma ba akwai dalilin da zai sa ka gansu. Idan kuma ba dalili haka kawai ka gansu, to wannan karama ce. Zai yi kuma ba za mu iya ganin su a siffar su ta mala'iku ba, sai dai mu gansu a siffar bani adam. Misali yanzu idan wani ya rasu, misali yana da daraja sosai, mala'iku suna iya zuwa a cikin surar mutane a yi sallah a wuce. Wannan tarihi ya faru. Sai mun samu gaba sai a ce wani lokacin da ya mutu ga adadin mutane da suka yi sallah. Misali da ce mutane ba su da yawa. Misali idan gari mutum 500 ne, kun kafa gari gaba ɗaya, adadin mutane kowa da kowa a rubuce mutum 500 ne, sai wani daga cikinsu ya rasu, sai aka samu mutane 50,000 suka yi masa sallah ba tare da an yi gayyata ba. Ai sun cika daji, birni da daji, kuma kayan su iri ɗaya, fararen jallabiyoyi misali. Su waye kenan wai? Su ba da sun ce mala'iku. Amma bari sai mun samu gaba insha Allah. Na'am, wa kutubihi, da kuma littattafai. Littattafai su ne littattafan da muka sani da suka saukar da sama, al-kutub as-samawiyya, at-Tawrat wal-Injil wa Zabur wa Suhuf Ibrahim Musa wa Qur'an Karim. Wa rusulihi, da manzanni gaba ɗaya su, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ranar da ba yini a bayansa, ba dare a bayansa. Al yawmil akhir kashi biyu. Akwai ranar lahira na kowa da kowa, shi da bayan kowa ya mutu ta da mu da makabarta, to daga nan kuma shi ne ranar ƙarshe da ya shafi kowa da kowa. Akwai kuma ranar ƙarshe na kowanne mu. Ka gama yinin, za ka shiga yinin gobe, ba naka ba ne. To wannan yini da ka gama shi ne naka.
Saboda haka yanzu wannan yini shine yinin ƙarshe cikin rayuwa. Ba za ka sake ganin duniya ba, kuma ba za ka sake jin labarin ta ba. Sai dai ka shiga cikin wani hali da barzakh. Kai ba duniya kake ba, ba lahira kake, kai kana cikin barzakh ne. Yace wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kuma wajibi ne mutum musulmi ya imani da kaddara alheri da kuma sharri. Sai dai kaddara idan ta faru, akwai kaddara kashi biyu. Akwai kaddara jazima, wanda ita ba wani sababi da za ka yi ka tsira. Misali, kwatsam sai ga mutum zuciyarsa ya buga, sakta qalbiyya, zuciyarsa ya tsaya, ya mutu. Akwai dabarar da za ka yi? Babu. Tsufa, tsufa jazima ce. Kasancewa ka ɗan adam, idan ka yi aiki da tafi ƙarfinka, za ka yi rashin lafiya, za ka iya gajiya. In baka ci abinci ba lokaci mai tsawo ba, kana iya jin yunwa. Kaga wannan qadar ne jazim. Haka kishi sauransu, haka rashin lafiya. Shi ma rashin lafiya ba kowane ba. Akwai kuma alqada wal qadar da Allah ya annaka shi da wani abu. In ka yi kaza ba zai faru, kaza ba zai faru da kai ba, amma in baka yi kaza ba, kaza zai faru. Shi ne qada, shi ne qadar ja'a, qadar mu'allaq, al-qadar mu'allaq, shi ma abu shi. Akwai kuma alqada wal qadar yana da sababi. Kowa ya san cewa idan ya yi ni awa 12 ana ruwa, to komai yana iya faruwa da shi. Ko ba zai faru ba? Kowa ya san cewa idan an yi gobara, in ya gudu zai tsira. To za ka gudu ko ba za ka gudu ba? Misali, an zo kame ana kama mutane a kasuwa ko wani wuri aka kama su, in ka samu hanyar ka kauce, ba za a kama ka ba. An fahimta ko? To duk ba za ka ce ka bar wa Allah zuwa kama ka ba. Masha ai masha Allah kana ma lam sha Allah. Wannan shine hama. Wani malamin ya gaya mana cewa ya ce dukkan Afirka gaba ɗaya kaf suna da matsala cikin al-qada wal qadar. Ita Afirka gaba ɗaya kaf gaba ta al-qada wal qadar ba wadiha ba a wajen su. Shi yasa nan gaba za mu karanta littattafai musamman kan al-qada wal qadar kawai. Allah za mu littafi guda uku qada wal qadar misali mu karanta. Sai ka ga in ka nazari a baya a rayuwarka, sai ka ga wasu abubuwa tsakanin ka da wanda ba musulmi ba kusan ɗaya ne. Kusan fahimtar ku ɗaya ne. A wannan babi. Allah ya samu dace. Wa fil Qur'ani qawluhu jalla wa ala: inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai Allah maɗaukaki ya halicce shi ta hanyar kaddara. Ya tsara shi, ya daidaita shi ne kaddara. Tsara, ya tsara, ya kaddara. Me yasa kake tsari? Yanzu gashi Allah ya tsara mu, kanmu yana sama, kafa kuma suna ƙasa. Kuma kafa ya yi musu yanayi da za su yi gogayya da ƙasa. Shi kuma kai kuma ya yi masa yanayi da zai gogayya samaniya da iska. Da za a kawo kaushin kafa a sa maka kai, da ba za ka yi rayuwa da wannan ba. Shi yasa aka yi shi. Idan mutum ya ji zafi sai kira hularsa, sai ka ga kawai iska kawai, sai ka ga hularsa ya samu, ya huta, ya samu sauƙi. To idan an mai da shi ƙasa ba ya za ka yi kenan? Kaga wannan tsari ne. Kuma Allah Maɗaukaki ya ɗauki al'aura sai ya sa tsakiya, saboda shi ne wuri mafi aminci ga al'aura. Ya ɗauki ido ya sa sama, saboda ka ga haɗari daga can, kuma ɗan adam matsoraci ne. Ɗan adam matsoraci ne ko? Innal insana khuliqa idza massahu sharru wa idza massahu khairu, kaga khuliqa halu'a, hala'a. Ba wai tsoro kai ba, har da girgiza da karkarwa da komai duka. Kowa. A yanzu cikin mutanen da da farko farko wayannan masu caji su suna kama su wai sun ci kuɗin jama'a ba, kafin a zo a koma ci kuɗin jama'a. Ba wani ya karkarwa ya mutu ba, ko ba ba? Wani ba ƙaramin kuɗi ba ya biya mutu ba, ko ba ba? Wani yana su ne da ba ya mutu saboda ƙaramin kuɗi ba. Miliyan 10 wani abu da har za ka ko ciwon kai ya kamata kai. Amma kan gudun miliyan 1 sai ka faɗi ta baya sai ka mutu. Ka rasa nutsuwa ka je ka mutu. To yanzu a miliyan 1 zai magance matsalar can ne? Ta kaga dabbancin mutane ba. Duk abin da ka rasa in ba imani ba ka daure kawai. Imani ne idan ka rasa kai karkarwa da ya kamata. To Allah ya samu dace. Saboda haka inna kulla shay'in khalaqnahu ay sawwaynahu wa qaddarnahu. Allah ya tsara komai kuma ya daidaita shi. Yace wa qawluhu wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya halicci kulla shay'in. Wannan kulla kulliya ne, ba tab'idiyya ba. Gaba ɗaya ke duk abin da ka gani ka taɓa, da wanda kake labari da ma wanda kake labari ba. Allah fa qaddarahu, ya daidaita shi taqdira, daidaitawa.
Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak aw fa'adalak, shine ma'ana fa'adalak, shine ma'ana qaddarak. Ya daidaita ka da kyau, ya tsara ka, ya baka na'urori a jiki, nan da nan zaka sarrafa wasu gabbai, ya baka wasu iko a kansu. Duk jikinmu da ka gani gaba ɗaya kan abu ɗaya tak ne ba mu da iko a kansa, sauran abubuwa duk muna da iko a kai. Yanzu misali wata fahimta tana shiga kwakwalwarka sai ka karyata ta ita ta ga kuma gabar da kwakwalwarka misali ya fahimta daban take cikin ƙwaƙwalwa, wani zaure ne cikin ƙwaƙwalwa, shi ne ya karɓi abu ya bakunce shi, ya aje shi tukun, yana jiran a bashi tabbaci ya aje gaba ɗaya ko kuma ya kore shi. Sai wancan gaba ta ce a'a, shi kenan, sai abu kai ai ni da na yi, amma yanzu ina ban yadda ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai na ɗauki wani mutumin kirki, amma daga baya ga ashe shirme ne, ko ba haka muke cewa ba? To duk na'urar na ƙwaƙwalwa suke. In wannan ta karɓa sai ta aje aikinta, sai ta aje ma sauran jama'a, sai su yanke hukunci. In sun yanke hukunci an karɓa su samu ya zauna, in ba karɓa ba sai a ƙaryata ya fita. Zuciya ne kawai ba za ka yi masa wannan ganganci ba, saboda shi ba kaza ba ne, shi ba wa Allah misali. To shi ba za ka iya shigar da abu ka fitar da shi ba. Shi yasa Allah cikin Qur'ani bai taɓa cewa shi Allah ma abucin kwakwalwan bayin sa babu. Wallahu alimun bi dhati sudur. Zuciya ne ke cewa alimun bi dhati sudur. Kwakwalwa idan ka koya wa ciki, ƙwaƙwalwa ba shi da zurfin ciki. Duk abin da ka ajiye a tunaninka, mutum zai iya zauna da kai minti 10 ya gane me kake tunani, amma abin da ka sa a zuciya ba za a gane ba. Yanzu misali, misali ne ba, wani cikin mu ba mamaki a nan yana tunanin wata rana zai zama shugaban kasa, amma kai ka taba ji, ka taba gani? Babu wani cikin mu da za a bashi gwamna misali ya zama gwamna ne ya ce a'a, yana nan cikin zuciya. Yawwa, to shi zuciya dattijo ne sosai shi ba shi. Yace fa laysa hunaka shay'un biduni taqdir, babu wani abu da ba tare da kaddarawa ba. Duk wani abu da ka sani Allah ya kaddara shi. Aw anna hunaka ashiya'a taqa'u sudfa, kuma cewa wai akwai abubuwa da suna faruwa kwatsam haka kawai, kwatsam ba zata kawai sai sun faru. Yace wannan babu, komai Allah ya tsara shi. Saboda haka halin da muke ciki, yunwa da muke ciki, da tsadan kuɗi da bala'i da komai da wani muƙaddar ne dama, amma Allah ya sa wasu sun zama sababi, saboda baƙin rabonsu sun zama sababin damuwanmu. To Allah shi ya yi mana gaba ɗaya. Aw anna al-amra unuf, ko kuma a'a, al'amari kullum sabo ne ga Allah. Allah maɗaukaki baya sanin abin da zai faru an jima kaɗan. Kar ku manta mun karanta farkon Muslim. Wa anna al-amra menene? Unuf. Me ma'anar unuf? Unuf shine baka san komai ba, baka san abu yanzu ba, sai ya faru. Abu ya zama maka menene? Kwatsam, ba zatana. An fahimta ko? Yace inna kulla shay'in yahduth fa innahu muqaddarun wa maktub. Yace duk abin da zai faru to Allah ya kaddara ya rubuta. Kar ka ɗauka ya faru haka ba tsari ba. Yace wal iman bil qada'i wal qadar yatadammanu arba'a darajat. Imani bil qada' wal qadar ya ƙunshi darajoji guda nawa? Guda huɗu. Darajoji guda huɗu sai sun samu gare ka kafin imani da qada wal qadar ya tabbata. Na'am. Yace nulakhisuha fi ma yali, ya ce za mu takaita su cikin bayanin da zai biyo baya. Al martaba ula, martaba ta farko, al iman bi ilmi Allah ash-shamil al-muhit bi kulli shay. Kai imani da cewa ilimin Allah maɗaukaki gamamme ne kuma ya kewaye dukkan komai. Maganar da take sirri wa annahu Allah maɗaukaki ya san asirra wa akhfa, ya'lamu sirra wa akhfa. Sirri da ma abin da ma baka faɗe shi ba ko ka faɗa wa kanka kai kadai, to Allah maɗaukaki ya sani. To da ka ilimin Allah shamil muhit, ya shafi kowa kuma ya kewaye kowa. Wa anna Allah alima al-ashya'a azalan, kuma Allah maɗaukaki ya san abubuwa tun farko kafin su faru. Kar ka ɗauka sai da suka faru, sai da suka faru shine Allah ya sani. A'a, tun kafin su faru Allah ya sani. Shine ya'lamu al-ashya'a azalan, tun fil azal, tun kafin ya halicce mu ya san za mu zauna nan masallaci mu yi karatu. Tun babu farko ba, tun ba halicce mu ba, rayukan mu ba komai.
To Allah ya san cewa zamani zai zo akwai wasu bayansa, fulan, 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 fulan. Za mu taru a nan masallaci mu yi karatu rana kaza, lokaci kaza, duk wannan maktub. Maktub ne wannan. Alima ma kana, ya san abin da ya wakana a baya. Allah ya sani. Mu ne yanzu tarihi na shekara 10 sai a tsaya ana tambayar juna, ko ba haka ba ne, ko ba haka ba ne, ko ba haka ba ne. Saboda muna da da'af. Amma Allah ya san komai. Wa ma yakun, kuma ya san abin da zai kasance, abin da yake faruwa, wa ma yakun, abin da yake faruwa a yanzu. Kai yanzu da za a ɗora maka ka kawo labarin mutane 10 kullum, ba za ka iya ba. Sai dai ka san wani sashi, ka rasa wani sashi. Wa ma lam yakun, da abin da ma bai faru ba, bai taɓa faruwa ba. Law kana kaifa yakun, da zai faru ya zai faru. Abin da bai taɓa faruwa ba, da zai faru ya zai faru, duk Allah ya sani. Kaga babu kenan bai faru ba, inda zai faru Allah ya san duk abin da zai wakana a ƙarƙashin sa. La yakhfa ala ilmihi shay'un subhanahu wa ta'ala. Yace babu wani abu da zai ɓoye wa ilimin Allah maɗaukaki, ba abin da zai ɓoye wa ilimin sa. Komai a bayyane yake, kalkaf. Haka za ka gan shi zahiri, Allah zai gan shi zahiri, haka mu ne ba za mu iya sani ba. Na'am, sai martaba ta biyu, al-martaba thalitha, أن الله جل وعلا كتب في اللوح المحفوظ مقادير الخلائق بعد أن علمها سبحانه. Wannan martaba ta biyu, Allah maɗaukaki ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz, wato maqadir, kaddarori da ya kaddara mana na halittu, a matsayin mana halittu gaba ɗaya mu. Kowa abin da ya shafe shi kafin a halicce shi, an zo an halicce shi, abin da zai gudana duk shekara. Duk Lailatul Qadri akwai malaf, akwai kundi da ya shafe ka. Duk Lailatul Qadri tsohon kundi an ɗaga shi an tafi da shi. A cikinsa akwai zagi, a cikinsa akwai sallah, a cikinsa akwai azumi, akwai habaici, a cikinsa akwai kama wani, a cikinsa akwai cuta, ka cutar, duk wanda an rubuta ya tafi kenan. Sai wata Lailatul Qadri, sai a sake buɗe wani kuma Lailatul Qadri mai zuwa can. Yanzu haka an buɗe tun Lailatul Qadri. Yaushe ne Lailatul Qadri? 20 da nawa? To wannan ɗaya daga cikin zantuttuka ne kawai, ba wai shi da katuwa. Ranar farko bai na iya zama Lailatul Qadri. Maganganu akan Lailatul Qadri sun kai 40. Amma wanda shi ne ɗaya ne daga ciki, duk da cewa yana da hadisai ko masu ƙarfi cikin Bukhari da Muslim, amma ɗaya ne daga cikin maganganu, ba shi kaɗai ne ba. Amma me yasa ya shahara? Saboda Malikiya sun yayata shi. Malikiya sun ce su wajen su kat kawai 27 kawai suka ba da adadi. Sai ga mutane suna ta sallah ba sa ganin komai. Ko ba gani ba? Ai akwai alamomi yayi. Wani ƙarfe ya gama sallah ga abubuwa ƙarfe 5, dab da za a ƙarasa asuba bacci ya kama shi, ya je ya kwanta, bai ga alamomin ba. Saboda haka wannan magana ce ta Malikiya, su suka rinjaye ta, amma a sunnance ba lalle ne haka ba. Yana iya faruwa haka, yana iya faruwa kuma akasin sa. Saboda haka abin da ya fi fahimtar da ta fi shine fahimtar ka raya azumi daga farko zuwa ƙarshe. Wannan shine tabbaci za ka samu Lailatul Qadr. Tabbas. Amma mutum yana sharholiyarsa, sai da ran 20 da nawa ma ke cewa, sai ka ga jakuna ana ta shiga masallaci. Da itikafi ya shiga, har ɗan siyasa ma wani zai, ɗan siyasa wani zai itikafi. Shi ma wanda ɗan baban mu da addini ma shi ma ya zo. Kowa an cika masallaci. Tun kafin liman, liman ghairil maghdubi kawai sun ce amin ma sun ce. Daga nan kuma sai su watse. Alhali kuma goma ƙarshe falalan da ke cikin su ai ba kaɗan ba. Yawwa, to kaji abin ke. Saboda haka maqadir khalaiq ba'da an alima, bayan da Allah ya sani, ya san duk abin da zai faru gaba kuma ya rubuta shi aji aji, kaddara kaddara har kashi shida. Wannan martaba ta biyu, wa hiya kitabatul amma ash-shamila li kulli shay, shine rubutu wanda ya shafi ya game kowa. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Farko abin da Allah ya halicce shine alƙalami. Qala uktub, ya ce yayi rubutu. Qala ma aktub? Shi yana nufin ba zai rubutu ba? A, yana nufin man ladhi aktub, me zan rubuta? Shi yasa kawo sigar tambaya. Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah. Ka rubuta duk abin da zai faru daga yanzu har zuwa ƙarshen kiyama, har zuwa ranar kiyama. Duk abin da zai faru ka rubuta. Allah ya ba shi izini da ilimi ga abin da zai faru ka rubuta, kuma ya ba shi izini yana rubuta. Kun Ya rubutu gaba ɗaya kaf. Akwai saɓani tsakanin ahlus sunna. Ibn Qayyim ya ce wasu malamai sun ce farko abin da Allah ya halicce shi alƙalami saboda wannan dalili. Wasu malamai sun ce arshi shi ne farko, kuma kowanne akwai dalili, sai da abin da ya ƙarfi cewa alƙalami shi ne ke da ƙarfi. Saboda haka ma huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah, fajara al-qalam bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah, sai alƙalami ya gudana da duk abin da zai kasance zuwa ranar tashin kiyama, komai a rubuta, abin da za mu ci, suturar da za mu sa, da gidajenmu, da numfashi, da komai a rubuta ka, ba abin da ba rubuta. Sai wata mata mashi'a insha Allah za mu tsaya nan. In Allah ya kai mu darasi mai zuwa, darasin wannan littafin mai zuwa shine ranar Litinin ko? Yawa, ranar Litinin. Gobe ba karatu, Alhamis babu, Juma'a babu, Asabar insha Allah. Asabar, Lahadi Sunan Nasa'i, Litinin, Talata kuma wannan littafin insha Allah.
Allah ya kara maka lafiya, malam.
Allah ya saka malam da alkhairi.